Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina, wanda yake mallaki ne ga Sis Naiza. Yanzu ko za mu ci gaba. Miƙewa zai ta ce, "Ina zuwa." Nan ta wuce bedroom ɗinta ta ɗauko kuɗi ta bata, ta ce, "Ki mom godiya sosai, ki ce na gode, sannan idan su anti za su tafi ki ce ina musu fatan sauka lafiya." Cikin jin daɗi ta karɓi kuɗin ta yi godiya, sannan ta juya ta tafi. Ɗaukar basket ɗin Zainab ta yi, ta je can babban falonsa ta jere kulolin a saman dining, sannan ta shiga bin falon da kallo. Juyawa ta yi cikin sauri ta nufi benen da yake cikin falon, ta hau a hankali ta tura ƙofar ɗakin. Mamaki ta ji a lokacin da ta buɗe, ta ji wani irin ƙamshi ya daki hancinta. Bin falon ta yi da kallo, komai na ciki ash and black ne. Wani irin daɗi ta ji a zuciyarta da ta tuno lokacin da take cewa Anwar tana son ash color sosai. Murmushi ta yi sannan ta wuce bedroom ɗin shi, nan ma komai na ciki ash ɗin ne. Yanayin design ɗin kayan da aka sanya mashi a ɗakin sun yi mata kyau sosai. Cikin farin ciki ta rufe room ɗin ta fito. Ta koma nata ɗakin don ta ƙara gyara shi. Ta gyara ko ina tsaf tsaf, sannan ta yi wanka ta fito. Bayan ta fito, zama ta yi ta tsantsara kwalliya, sannan ta ɗauko material ɗinta, riga da skirt, ta saka. Bayan ta gama, falonta ta koma ta kwanta. Nan ta ɗauko wayarta ta yi dialing ɗin namba ɗin mom. Tana gab da tsinkiya mom ta yi picking. Ko magana bata bari mom ta yi ba ta ce, "Mom, ashe dama ya Anwar shine mijina, shine baki faɗa mun ba?" Dariya mom ta yi ta ce, "Ni ma daga baya daddyn ku yake faɗa mini. To yanzu dai ina fatan hankalinki ya kwanta tunda an baki zaɓin ranki, sai a zauna a yi ta biyayyar aure. Allah ya bada zaman lafiya." Dariya zai ta yi tare da cewa, "Amin mom, muna godiya sosai." Tsinke wayar ta yi ta shiga kyalkyale dariya ita kaɗai. Nan ta kira Biba daga can ɓangaren. Biba picking ta yi tana dariya ta ce, "Amarya, kin sha kamshi." "Ba wata amarya da rashin kirki shine jiya kika tafi kika bar ni ko? To ya kike so in yi miki? So kike in zauna har ango ya zo ya kore ni da muciya? A kin mance sai dai kakar muciya. Wallahi duk ɗauka ta kina falo, ashe tafiya kika yi kika bar ni." Cikin dariya ta ce, "Ai da ɗazun zan zo kun ganki ai. Ke dai wallahi Biba ba ki ji. Kin san wani abin daɗi da daɗi ya kuwa? A'a, sai kin faɗa." Sai da ta gyara kwanciyarta sannan ta ce, "Ashe ya Anwar ne mijina." Dariya Biba ta yi ta ce, "Ai kallon ki kawai nake yi, don tun jiya da safe mom ta sanar da ni, ta ce amma in barki sai kin je za ki gani da idanunki. Amma wallahi Biba ke muguwa ce, shine kika bar ni na yi ta asara hawaye na ko kuma duk da haka shi kan shi ya Anwar ɗin sai a hankali, don har yanzu fa fushi yake yi da ni." "Ki kwantar da hankalinki Zee, insha Allahu da sannu zai sauko ya huce daga fushin da yake yi da ke. Ke dai ki masa biyayya." Kwalla ce ta cika mata ido ta ce, "To ni dai wallahi Allah Biba hankali na ya tashi, ba na son ganin fushin shi ko kaɗan. Fushinsa yana ɗaga min hankali, zuciyata ba ta iya daurewa, musamman ma yanzu da na ga duk sanda na ɗaga ido na kalle shi tarin tsanata nake gani kwance a cikin idanunsa." Biba ta ce, "Ki kwantar da hankalinki don Allah Zee, insha Allah komai zai yi daidai. Na samu lokaci an jima zan kira ki." "Okay dear, sai na ji ki." Tana shirin kiran su Rahama ta yi musu ban gajiya sai ganin Anwar ta ya turo ƙofar ya shigo. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai tare da cewa, "Sannu da zuwa." Ba tare da ya amsa mata ba ya ce, "Kin ci abinci?" Ya mutsa fuska ta yi ta ce, "Ba na jin yunwa, sai an jima zan ci." Tun kafin ta rufe baki ya ce, "Tashi ki je ki ci abinci, kar ki saka in ƙara dawowa gidan nan tarar da ke baki ci komai." Miƙewa ta yi tana tura baki ta wuce. Nan ya tsaye yana binta da kallo har ta shige, sannan shi ma ya take mata baya. Suna zuwa dining, kujera ya ja ya zauna, nan ita ma ta zauna tana buɗe kular. Ganin yadda ta ajiye abincin haka ta zo ta same shi. Nan ta gane cewa shi ma bai ci ba, don haka ta yi serving ɗin shi ta ajiye masa a gabansa, sannan ita ma ta zauna ta zuba nata. Cin abincin suke yi babu mai kallon ɗan uwansa. Zai ce ta fara miƙewa za ta bar wajen, ba tare da ya kalle ta bai ce, "Zauna ki cinye shi." Kwalla ce ta cika mata ido da ce, "Wallahi Anwar na goshi." Ganin yayi mata banza ya sa ta zauna tana bin plate ɗin da kallo. Dagowa ya wurga mata wani irin kallo, ba shiri ta ɗauki spoon ɗin ta ci gaba da cin abincin. Sai da ya ga ta ɗan ci ba laifi sannan ya ajiye spoon ɗin shi tare da miƙewa ya bar wajen. Kallon plate ɗin shi ta yi ta ga shi ma bai wani ci na kirki ba, don haka ta ajiye nata tare da miƙewa tana ƙunƙuni ta tattara kayan ta kai can babban kicin ɗin da ke gidan.
Ta juye ma mai gadi, sannan ta wanke kayan ta mai da su mahallansu. Bayan ta gama, koma ta yi part ɗinta ta yi zamanta, duk sai kadaici yake neman ya dame ta. Har ta miƙe za ta kunna kallo, nan ta ga ba a yi wiring ba, don haka ta haƙura ta koma ta kwanta tare da ɗaukar wayarta tana buga game. Anwar yana koma part ɗin shi, kwanciya ya yi saman lintsume man gadon shi tare da yin filo da hannuwan shi. Kan shi yana kallon silin. Kamar mai tunani, wayar shi ce ta fara ringing, nan ya janyo daga saman bedside, ido ya zuba wa screen ɗin wayar yana kallonta. Har sai da kusan tsinkewa sannan ya picking. Murya Azima ya ji tana kuka, mai da ido ya yi lumshi ba tare da yayi magana ba. Ganin haka yasa Azima ta ce, "Please ya Anwar, ka yi haƙuri da abin da ya faru. Wallahi ba da gangan na yi ba, fushi da kai ba shirin zuciyata ba." A hankali ya buɗe idanunsa ya ce, "Azima, kin ban mamaki sosai, har kina ganin zan iya yaudarar ki bayan daddyn ki ne ya ce kar a faɗa maki maganar auren da zan yi? Sannan ba wai da wata manufa ya sa na ce a ɗaga bikinmu ba, dan shi kanshi ya so a haɗe, dan dai kawai tafiyar da ta kama shi ne yasa aka yi hakan." Cikin kuka ta ce, "Wallahi Anwar, hankali na ba ƙaramin tashi yayi ba. A ce zaka auri wata ba ni ba, sai daga baya sannan zaka aure ni, alhalin ka san ina son ka, kuma ba a tashi sanar da ni zaka yi aure ba sai jiya. Kaga ai dole in ji ciwon abin a cikin raina." Cike da tausayinta ya ce, "Haka ne Azima, na san ba daɗi, sai dai haka Allah ya kaddara, kuma na san daddyn ki yana da dalilinsa da ya ce kar a faɗa maki." "To na ji, amma ina son ka faɗa min menene matsayina yanzu a wajenka." Murmushi ya ce, "Har yanzu kina nan a zuciyar Anwar, sai dai ke ce ban san yadda kike ji game da ni ba a yanzu." Murmushin jin daɗi ta ce, "Ni ma haka, kana nan a cikin zuciyata wallahi Anwar. Na so in haƙura da kai amma ba zan iya ba saboda na san zan cutu sosai. Da ba don haka ba da na bar wa kai saboda ‘yar uwarka ce, kuma na san kuna son junanku kai da ita." "Azima, ki daina wannan maganar. Ni dai ina fatan ba za ki fasa aure na ba." Daga can ɓangaren Azima da take kuka, girgiza kai ta yi ta ce, "Ko da wasa ba zan taɓa iya haƙura da Anwar ba saboda wata kishiya daban. Ina son ka sosai kuma soyayya mai tsafta nake maka. Fata na ka riƙe na amana." Rintsa idanunsa yana jin wani irin tausayin Azima yana ratsa zuciyarsa. Hankali ya buɗe baki ya ce, "Azima, insha Allahu zan yi bakin ƙoƙarina wajen kula da ke. Fata na Allah ya bani ikon yin adalci a tsakaninku." Share hawayen fuskarta ta yi ta ce, "Amin my sweetheart, yanzu yaushe zaka zo gidanmu mu gaisa?" Murmushi ya ce, "Duk lokacin da kike so in zo, kawai ki kira ni ki ce min in zo, ko yanzu ne zan zo." Cikin jin daɗi ta ce, "To shikenan. Zan so hakan, amma na haƙura a zauna a kula da yayata." "Kin ji ki da wata magana, ke ma ai kina buƙatar kulawar tawa. Yanzu dai da na yi sallar magariba zan zo ki shirya tarbar angonki." Cikin jin daɗi Azima ta ce, "Allah ya kawo min kai lafiya, a gaishe min da yayar tawa." "Ok, za ta ji, sai na shigo." Suna gama wayar komawa ta yi ta kwanta, sai ta ɓarke da sabon kuka kamar ba ita bace ta gama dariya. Komai ya sa ta kuka sai tunowa da Anwar ɗinta ya fara rayuwar aure da wata daban ba ita ba. Don ajiya ba ta samu tarin sosai ba, tana ta aikin kuka sai da Hajiya ta so ta yi ta aikin lallashinta sannan ta kwantar da hankalinta. Sai gab da magariba sannan Zainab ta miƙe ta je ta ɗauro alwala ta zauna tana tilawa Alƙur'ani har aka kira sallah ta yi, tana nan zaune har ta yi sallar isha, sannan ta miƙe ta je ta yi wanka ta haye gadonta ta kwanta. Shigowa Anwar ɗakin ne ya sa ta farka, kunna globe ɗin ya yi, cikin sauri ta janyo blanket ta rufe jikinta tare da tashi zaune tana kallonsa. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai, sannan ya matsa gefen gadon ya ajiye mata ledar da ya shigo da ita ya ce, "Ga wannan, ki tashi ki yi dinner sannan ki kwanta." Ƙara gyara rufar ta yi sannan ta ce, "To." Kallon ta yi a karo na biyu ya ce, "Ki fa tashi ki tabbatar kin ci." Daga masa kai ta yi alamun to, nan ya juya ya fita. Da kallo ta bi shi har ya fice, har cikin ranta ta ji ba daɗin akan rashin ko in kula ɗin da yake nuna mata. Ledar da ya kawo mata ta ɗauko ta buɗe, gasassun kaji ne don kwala don kwala da su guda biyu. Sai take away ɗaya, sai roban madara mai sanyi. Tana buɗe take away ɗin ta ga soyayyar Indomie ce a ciki. Murmushi ta idan a rayuwarta tana son Indomie. Nan ta ɗauki spoon ta fara ci, ta ɗan ci ba laifi. Sannan ta tsiyaye madarar ta sha. Bayan ta gama, ɗaukar leda ta yi ta fita da ita ta kai kajin cikin firij ta rufe. Sannan ta dawo ta bi lafiyar gadonta. Washe gari ma mom ce ta aiko musu da breakfast. Lokacin Zee tana zaune a falo ta yi kwalliya gwanin kyau. Nan Anwar ya shigo cikin manyan kaya, shi kansa ba ƙaramin kyau ya yi ba. Tana ganinsa sai da gabanta ya faɗi, amma ta dake ta ce, "Anwar, ina wuni? Lafiya, ga breakfast ɗinki can Ki tabbatar kin yi. Bai jira amsar ta baya, juya ya fice abinsa. Wani irin kululun bakin ciki ne tsaya mata a makogaro. Cikin ranta ta ce, "Ai fa ni yanzu tawa ta same ni." Miƙewa ta yi ta je ta yi breakfast, sannan ta gyara ko ina tas, ta saka turaren wuta. Bayan ta gama, a nan main falo ta zauna ta kunna kallo. Nan tana yi har wajen ƙarfe 1, sannan ta tashi ta je ta yi wanka, ta shirya cikin boil lace ɗinta. Tufke gashin kanta ta yi ba tare da ta ɗaura kallabi ba. Bayan ta gama ta yi sallah, fita ta yi can falo ta zauna tana mai ci gaba da kallonta. Duka ƙofar ya shigo, hannunsa guda ɗauke da basket inda ɗaya hannun yake riƙe da wayarsa ya kanga a kunne yana yi, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ganinta yasa ya rage fara'ar da take kan fuskarsa. Miƙewa ta yi cikin takunta mai jan hankali ta isa inda yake. Tana zuwa karɓar basket ɗin ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Sannu da hanya, ya Anwar." Ido ya zuba mata yana bin da kallo, nan ta wuce ta nufi dining area. Sai a lokacin ya tuna da abin da yake yi, don haka ya wuce ya nufi room ɗinsa yana mai ci gaba da wayarsa. A dining ta jera abincin, ta je ta ɗauko plate ta ajiye, sannan ta zauna tana jiran ya fito. Sai da ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya sannan ya fito, lokacin tana ta chat da wayarta. Ƙamshin turarensa ne da ke hancinta ya sa ta yi saurin ɗagowa tare da kallon shi. Ko inda take bai kalla ba, ya ja kujera ya zauna. Ganin yana shirin ɗaukar plate ya sa ta yi sauri ta yi serving ɗin shi, sannan ita ma ta yi nata. Haka suka yi ta cin abincin kamar bebaye, babu mai magana a cikinsu. Shi ya fara miƙewa tare da wucewa falo ya ɗauko remote ya canja channel, sannan ya kwanta saman kujera yana kallo. Bayan ta gama tattara komai ta yi ta kai kicin. Ko da ta dawo har za ta wuce ta ji muryarsa ya ce, "Daga yanzu ke za ki dinga girki da kanki, don ban ga amfanin zaman da kike yi ba, sai dai mom ta girka ta aiko maki." Juyawa ta ta kalle shi, ta ga ba ma ya kallanta gaba ɗaya, kallon shi hankalinsa yana kan TV kamar ba shi ne ya maganar ba. Tsinkayo muryarsa ta yi ya ce, "Hope dai kin ji abin da na ce ko?" Cike da takaici ta ce, "Na ji. Ai ba ni daman na ce ta dinga aiko min da shi ba." Tana faɗin haka ta juya a fusace ta fice daga falon ta koma part ɗinta. Zuciyarta ne mata zafi don ita wannan sabon salon halin nasa da ya fito da shi ba ƙaramin ɗaga mata hankali yake yi. Har a cikin ranta tana mamakin irin yadda Anwar yake nuna mata tsana a yanzu kamar ba shi ne yayinta da yake ji da ita ba a baya. Ganin abin yana neman damunta ya sa ta kira mum a waya suka sha hira har sai da mum ta gaji ta ce, "Zi, ki kashe wayar nan haka nan," sannan suka yi sallama. Tana jin tashin motar Anwar, cikin ranta ta ce, "Yanzu haka wajen amarya shi zai je." Gabanta sai da ya faɗi, cikin sauri ta kauda tunanin tare da miƙewa ta ɗauro alwala ta zauna tana tilawa Alƙur'ani. Da daddare ganin bata jin yunwa ya sa ta yi wanka ta bi lafiyar gado ta yi kwanciyarta, don ta san ko ta girka wani abu ma ba iya ci za ta yi ba. A haka bacci ya kwashe ta, ba ta san ma dawowarsa gidan ba. Washe gari ko da ta yi sallar asuba ba ta koma bacci ba, ta fita ta je kicin, nan ta fara tunanin me za ta haɗa musu a matsayin breakfast. Gudun kar ta yi latti don ta san Anwar wani lokacin da wuri yake fita aiki, don haka ta soya musu doya tare da dafa ruwan zafi wanda ya sha kayan kamshi. Bayan ta gama, can dining area ta je ta jera masa, sannan ta dawo ta gyara kicin ɗinta, sannan ta gama ta wuce room ɗinta ta gyara, sannan ta shiga wanka. Lokacin da ta fito, simple makeup ta yi, ta saka gown a jikinta tare da fese jikinta da turarurruka. Kallon agogon da take manne jikin bango ta yi, ta ga har 9:30 ta ɗan gota, don haka ta fito ta nufi dining don ta yi kalaci. Da mamakinta tana zuwa ta tarar da kayan yanda ta ajiye su. Wani irin haushi ne ya kama ta, ta ce, "Yanzu duk wahalar da na yi shine ya ƙi yin breakfast ɗin?" Idanuwanta ne suka kawo ruwa don hawayen bakin cikin da ya ƙunsa mata. Ita kanta bakin ciki bai barta ta zauna ta yi breakfast ɗin ba, ta koma ɗakinta ta kwanta ta yi lamo tana hawaye don ba ƙaramin haushin abin ta ji ba. Haka wajen ƙarfe 11 ta tashi ta shiga kicin, kuskus ta yi miyar kayan lambu, tun kan ta gama kamshi ya cika gidan. Ɗan pepper chicken ta yi kaɗan, sannan ta haɗa masu kunun aya ta saka a cikin freezer. Ta saka a cikin freezer falo. Kulolin abincin kuma ta jera su a dining, sannan ta je ta wanke. Sai da ta yi sallar azahar sannan ta zauna ta yi kwalliya. Bayan ta gama, material ɗinta marar nauyi ta saka, riga da skirt, nan ta ɗaure gashin kanta, ko kallabi babu a kanta. Sannan ta fito falon ta zauna tana jin dawowarsa, amma ta ƙi fita don ta san a lokacin wanka zai. Kusan awa 1 ta bashi sannan ta miƙe ta fita, babu kowa a main falo ɗin, don haka ta nufi room ɗin shi. Turawa ta yi a hankali tare da yin sallama. Anwar da yake tsaye gaban mirror yana fesa turare, ta cikin mirror ya kalle ta sannan ya amsa mata. Kallonsa ta yi ta ce, "Ga lunch ɗinka can akan dining." Still dai idanuwansa suna kanta Ta cikin mirror ɗin ya ce, "Ki je ki ci, ni na ƙoshi." Ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba, ta ce, "Haba ya Anwar, wai dan Allah me yasa kake min haka? Ko dan ka ga na damu da kai ne shi yasa kake min haka? To ni ma ba zan ci ba, sai ka ɗauki abincin ka ba wasu. Kar ka ƙara tunanin zan girka wani abu a gidan nan, tunda ko na girka ɗin ba ci kake yi ba." Tana faɗin haka ta juya za ta bar ɗakin. Taku ɗaya biyu yayi ya riƙo ta. Suna haɗa ido ta rintse idanunta da ƙarfi. Sai hawaye. Murmushi ya ce, "A kan me kike son nuna damuwarki akan wanda ba kya so? Shin ko kin mance da makiyinki kike tare ne yanzu?" Cikin sauri ta buɗe idanunta tare da cewa, "Makiyi kuma?" Daga mata kai yayi sannan ya ce, "Eh, ke kika furta hakan, kuma saboda hakan ne kika auri wanda ya kasance shi kike so. Don haka ki yi zaman ki, bana buƙatar komai naki. Sannan na baki dama, a duk lokacin da kika ga wanda kike so ki yi min magana, zan taimaka miki ki aure shi." Cikin ɗaga murya ta ce, "Ya Anwar, ka san abin da kake cewa kuwa? Anya kana cikin hankalinka kuwa?" Murmushi ya ce, "Sosai ma kuwa, kawai ina so ne in taimaki rayuwarki ne dan karki zaman kunci da wanda ba kya so, kar ciwon ki ya tashi. Ni kaina a yanzu na amince da Azima ita ce zaɓin raina, don haka ko ɗaya a yanzu ba son ki a raina ko kaɗan. Kuma in dai har kina nan akan bakanki na son auren Kebi, to ni zan taimaka miki in yo belin shi ki aure shi, dan ni ma kin san biyayya ce kawai ta sa na aure ki, ba dan ina son ki ba. Su Dad ne suka aura min ki." Fuske hannunta ta yi tare da ja da baya, har a lokacin hawaye suna ambaliya a fuskarta, ta ce, "Dama na sani ka tsane ni, ba za ka taɓa yafa wannan laifin da na yi maka ba ya Anwar. Sai dai ina so ka sani, ko a yanzu za ka iya bani takardata ka ga idan ba zan ci gaba da rayuwa ba ko babu kai. Tun farko kaddara ce ta sa na yi sabo da kai, amma ina so ka sani ba zan taɓa damuwa da auren da za ka yi ba. Sannan duk abin da ka yi min ba zai taɓa ɓata min rai ba, don na san laifina ne. Kuma ko da a yanzu ka ban takardata, na tabbata su Dad ba za su taɓa yin baƙin ciki da ni ba, saboda na yi musu biyayya." Cikin ɗaga murya ya ce, "Wannan kuma ɗaya shine ba za ki taɓa samu ba, don ni na kasance mai biyayya wa iyayena. Don haka ina fatan za ki ci gaba da damuwa a haka ba tare da kin yi ƙoƙarin tura zuciyarki a cikin ta Anwar ba." Ƙara sautin kukanta ta yi, ta ce, "Dama na san haka, duk bakin ku ɗaya da abokananka, babu abin da kuke so sai dai ku cutar da rayuwata. Me na tare muku ne? Me yasa ba ku son ganin farin ciki na ne? Ko ɗaya Zainab, ke ce ba ki son saka kanki cikin farin ciki. Amma Anwar tun lokacin da kika bar shi saboda farin cikin ki, shi ma ya baki. Domin farin cikin ki nake son ya tabbata a lokacin, shi yasa na bakki ki auri wanda kike so, kuma ni ma na cire ki a cikin raina." Girgiza kai ta fara yi tana mai ci gaba da ja da baya, ta ce, "Har yanzu ya Anwar baka san ko me yake cikin zuciyata ba, amma duk abin da kai daidai ne, kai ne mai. Jiyawa ta yi da gudu ta fita ta koma part ɗinta, bata zarce ko ina ba sai ɗakinta. Saman gadonta ta faɗa tare da fashewa da wani irin kuka. Cikin kuka ta ce, "Dama na sani ba zai taɓa fahimtar cewa shi ne zaɓin raina ba. Me yasa ka kasa fahimta ta ne? Me yasa ka kasa fahimta hakan a tare da ni?" Tunowa da ta yi da Azima nan ta ƙara sautin kukanta ta ce, "Na tabbata san da take maka ko rabin san da nake yi maka bai kai ba, amma ba za ka taɓa fahimta ba, ni na sani." Tura kanta ta yi cikin fulo tana mai ci gaba da kuka, tana jin san Anwar yana ƙara shiga cikin ƙololuwar zuciyarta da duk wani ilahirin ɓangarori na jini na jikinta. Ta fi awa guda tana kuka, sai da ta ji zazzaɓi na neman rufe ta sannan ta yi shiru, sai dai hawayen da take zubarwa sun ƙi su dakata zuba daga idanunta. Haka ta yi kwanciyarta, sai dai sallah kawai take sa ta tashi ta yi kuma ta koma ta kwanta. Sai da ta jinwa tana neman ta mata illa ne bayan sallar isha sannan ta tashi ta fita ta je dining. Da mamakinta tana buɗe abincin ta ga ya ci, har cikin ranta ta ɗan ji daɗin hakan. Don haka ita ma ta zuba ta zauna ta fara cin abincin, duk da cewa ba daɗinsa take ji ba. Masu sauraro, bar mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade